بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 19 ga watan Safar shekara 1446 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 24 ga watan August shekara 2024 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu kariya a wannan ƙasa. Wanda suke yin aiki mai muni, mummunan aiki da ake yi na kashe mutane da sunan ramuwa ta gayya, ko na kashe mutane da sunan za a tsaye da daular musulunci, da sace-sace da ake yi, da ayyuka na ɓanna da ake yi, wanda suka bayyana da wanda suka ɓuya, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana maganin masu yi. Muna roƙon Allah domin tsarkin sunayen shi da cikan nan na sunayen shi, da Allah Maɗaukakin Sarki ya rusa waɗannan da suke wannan ayyuka. Allah ya karya su. Wanda duk suke da hannu akan irin wannan aiki na ta'addanci, Allah ya tona musu asiri, Allah ya karya su, Allah ya tozarta su, Allah ya wulaƙanta su. Allah kuma muke roƙo da ya ba mu zaman lafiya, ya rufa mana asiri, ya kawo mana sauƙin irin rayuwar da muke ciki, ya yaye mana tsadar rayuwa da muke fama da ita. Allah, muna roƙonka domin tsarkin sunayenka. Ya Allah, muna neman ka amsa mana. Ya Allah, babu wanda za mu roƙa sai kai, kai kaɗai ne mai yi, babu mai iyawa sai kai, ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka da karɓa mana. Bayan nan, yan uwa musulmi, ci gaba da karatu ne na Riyadus Salihin, amma akwai hadisi na muna cikin wato fasal a babi na 55. Wannan babi shine babu fadlu zuhdi fi dunya wal hathi ala taqallul minha wa fadlil faqri. Babun falalan gudun duniya, kwadaitarwa akan karanta duniya da falalan talauci. Wannan shine babun da muke karantawa, amma ina so mu sake duba hadisi na 465. Akwai wata kalma wacce ba mu faɗe ta daidai ba, sai bayan da na koma na saurara abin da makaranta sun ji ba mu fassara kalmar ba. Saboda haka za mu sake karanta wannan hadisin don fassarar wannan kalmar ta fito. Shine hadisi na 465, kuma jama'a a gafarce mu akan haka din. Qala rahimahullahu wa nafa'ana Allahu bi ilmi. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama marra bis-suqi wan nasu kanafataihi. Daga Jabiru dan Abdullahi, Allah ya yarda da su, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya wuce ta kasuwa, alhalin mutane wasu na daman shi, wasu suna hagun shi. Kamar rabi jadiyin a saka mayitin, sai ya wuce da wani ɗa, wato ɗan tayi kenan, ɗan tayi wanda duka-duka kenan ya tsakanin ko dai ya kai wata 6 ko kuma wata 7, akan ce mishi tayi. Shi wannan ɗan tayi da yake matacce kuma an haifo shi, ga shi kunnen shi ƙarami. Fatana walau, sai manzon Allah ya ɗauki wannan mushe na wannan tayi, ko na wannan tayi zan kira, wanda wato tinkiya ta haifa ko wanda akuya ta haifa, wanda yake duka-duka bai wuce wata 7 ba ko wata 6 ya mutu. To ga kuma shi wannan ɗan tayi yana da ƙaramin kunne. Fa akhadha bi udnihi, manzon Allah ya kama kunnan nashi ya ɗaga kenan, ya riƙe ta kunnan ya ɗaga. Sun maƙala, sannan ya ce masahabban shi: Ayyukum yuhibbu an yakuna hadha lahu bi dirhamin? A cikin ku kun ga dai wannan tayi kuma gashi mushe, waye zai iya yadda ya karɓa ya bayar da dirhami ɗaya ya karɓi wannan tayi? Faƙalu, sai suka ce, ma nuhibbu annahu lana bi shay'in, mu ba ma buƙata a ce wannan abun za mu bayar da wani abu da muke da shi don a ba mu shi. Wa ma nasna'u bihi, me za mu yi da shi idan muka ba da kuɗi aka ba mu, ko da ma abun da bai kai dirhami ba ne ba, in mun karɓa mi mai da shi, gashi matacce ba mai rai ba. Sun maƙala, sannan sai ce, a tuhibbuna annahu lakum, to za ku so a ce wannan naku ne? Qalu, sai suka ce, wallahi mun rantse da Allah, law kana hayyan, ko da rai ke gare shi, yanda yake a haka gashi wannan tayi da ƙaramin kunne a yanda yake a haka ramamme, kana aiban, shi kanshi ya zamanto aibi ne, abin gudu ne. Annahu asaku, domin gashi ma kunnen shi dan mai tsitsin kunne yake gare shi. Wa huwa mayyitun, fa kaifa huwa mayyitun? To ta ya za a yi mu kaunaci wannan abu na a ce mu ba da wani abu a ba mu shi alhalin ma yana mushe? To shine manzon Allah ya ce, fa wallahi, ni kuma na rantse da Allah, la duniya, to duniyan nan da ake ribibi kanta, ahwanu ala Allah, ita tafi zamantowa kaskantacciya a wurin Allah, min hadha alaikum, daga wannan a gare ku. Yanda wannan abu yake kaskantacce a idonku, abin ƙi a wurinku, abin gudu, ba za ku yadda ku ba da wani abun da kuka mallaka don a ba ku shi ba, to haka duniya take a wurin Allah. Kuma duk abin da kuke gani a cikin duniya to wulakantacce ne, ba komai ba ne ba, illa iyaka dan ba ku san yaya lahira take ba. Allah dai shi ya halicci duniya, shi ya halicce ku, shi ya halicci abin da kuke aikatawa, shi ya samar muku da komai. To yanda wannan ɗin nan yake, haka duniya take, ba ta da daraja, ba ta da komai. Duk abin da kuke gani wanda ya ruɗa ku, to ba komai ba ne ba, dan dai ba ku san lahira ba ne, ba ku san abin da Allah ya tanaji a cikin gidan aljanna ba ne ba. To qauluhu da yake cewa kanafataihi, wato fa'un din da fataha ne, kanafataihi ai an janibai, mutane suna gefen annabi biyu, hagun shi da daman shi. Wal asakku shine as-saghirul udhuni, mai ƙaramin kunne. Wannan shine daman dan gyara da na so na yi akan wannan wato hadisin. To amma yanzu inda za mu ci gaba, mu koma wato mu ci gaba da karantawa, shine za mu tafi hadisi na 472 a shafi na 167 a wannan irin nawa, hadisi na 472. قال رحمه الله: وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه قال: أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي. Daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, shi da mahaifin shi sahabbai ne kamar yadda muka sani. Mahaifin shi shine ya fi kowa daraja bayan Abubakar, bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu kamar shi a cikin wannan al'umma baki ɗayanta. Ya ce, akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi mankibayya, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kama kafaɗa ta, ko ya riƙe kafaɗuna guda biyu. Faƙala, sai manzon Allah kenan ya kama kafaɗun nan nawa guda biyu ya riƙe, ya riƙe, ya sa hannayen shi biyu ya kama kafaɗun nan nawa. Faƙala, sannan sai ya ce mun bayan ya riƙe kafaɗun nawa guda biyu, kun fi duniya ka annaka gharibun, ka zamo cikin wannan duniyan kaman kai bako ne, kaka yadda ta ruɗe ka, kaka ruɗu da ita. Aw abiru sabilin, ko mai ƙetare hanya, ka zaman ka to kaman kai bako ne ko kaman kai mai ƙetare hanya ne, haka ya kamata ka yi wa duniya, in ji shi Abdullahi dan Umar. Ya ce haka annabi ya faɗi min sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Umar kuma ya riƙe wannan wa'azi da manzon Allah ya mishi. Wa kana Ibn Umar radiyallahu anhuma yaqul, Abdullahi dan Umar Allah ya ya kasance yana cewa, idza amsaita, yakan ce ma almajiran shi, har in Allah ya kai ka maraice, fala tantaziru sabah, kada kai sauraron cewa gari zai waye kana raye. Duk abin da ya kamace ka kai, ka tsare kai shi, kada kai tunanin gari zai waye a tadda kai a raye.
Wa idza asbata, haɗin kawaye gari, kada ka ce aikin alheri ba za ka yi ba sai da marece. To fala tantaziril masa, kada kai sauraron marece, ka yi duk abin da kake iyawa a lokacin da ka samu dama. Wa khudh min sihhatika li maradik, ka yi amfani da lafiyarka saboda rashin lafiya na nan tafi. Wa min hayatika li mautik, ka yi amfani da rayuwarka saboda mutuwa na nan tafi. Wannan hadisin rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaci wannan hadisin. Haka wannan magana take. Yanzu ka ga su tuntuni ma babu su, sun zama tarihi. To haka mu ma wata ran za mu zo mu zama, har in duniyar da sauranta da tsawo, haka za ka ji. Sai dai wanda aka iya tunawa da shi, ka ji ana faɗan cewa ai wani a lokaci kaza, saboda aikin da ya yi na alheri ko saboda abin da ya bari na alheri. Wannan shi ne kamar misali sadakatun jariya idan ya yi, ko ilimi mai amfani da ya bari ake amfana da shi, ko kuma ɗa na gari da zai dinga yi mishi addu'a. Wannan iyakan kenan. Qalu fi sharhi hadha alhadith ma'nahu, suka ce a sharhin wannan hadisin ga ma'anan shi: ay la tarkan ila dunya, kada ka karkata zuwa ga duniya, wala tattakhidha watanan, kada ka mai da duniya wurin zama, wala tuhaddith nafsaka bi tuli albaqa'i fiha, kada ka dinga karanta ma ranka da cewa zaka samu tsawon zama a cikin nan duniya, wala bil i'tina'i biha, ko kada ka dinga karanta ma ranka labarin cewa kai mai kula ne da duniya, wala tata'allaqu minha, kada kuma ka yadda ka rataye kanka da duniya, illa bima yata'allaqu bihi al-gharib fi ghairi watani, sai da irin abun da bako yake rataye kanshi a inda ba garin shi ba. Wala tashtagil fiha bima la yashtaghilu bihi al-gharib alladhi yuridu dhahaba ila ahli. Yace wala tashtagil fiha, kada ka shagala a cikin duniya, bima la yashtaghilu bihi al-gharib, na irin abun da bako baya shagala da shi, alladhi yuridu dhahaba ila ahli, wanda yake so ya tafi wurin iyalin shi, ya bar inda yake bakonta. Wa billahi tawfiq, kuma ga Allah muke neman dacewa. Wannan sharhin wannan hadisin abin da suka faɗi kenan, in ji al-Imam an-Nawawi. Sai hadisi na 473, ya ce wa an Abi al-Abbas Sahl bin Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu annahu qala, daga wannan sahabi Allah ya yarda shi ya ce, ja'a rajulun ila annabi sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya zo wurin annabi sallallahu alaihi wa sallam, fa qala ya rasulullah, sai ya ce ya manzan Allah, dullani ala amalin, ka nuna mun aiki, idza amiltuhu, idan na aikata wannan aikin, ahabbani Allah, Allah zai so ni, wa ahabbani nasu, kuma mutane za su so ni. Fa qala, sai manzan Allah ya ce mishi, izhad fi dunya yuhibbaka Allah, ka kyamaci duniya, kada ka mai da duniya wurin zamanka, kada ka mai da duniya abin damuwanka da abin shagalarka, ka kyamace ta, Allah zai so ka saboda kyamatar duniya da kai, dan manufarka ka samu tsira a gobe kiyama, manufarka ka dace da hanya wacce za ta kai ka ga aljanna. Wazhad fi ma inda nasi, kuma ka kyamaci abin da ke wurin mutane, duk abin da mutane suka mallaka na dukiya ka kyamace shi. Idan kana kyamar abin hannun mutane, yuhibbaka nas, mutane za su soka. Amma idan ya zamanto cewa duk sanda mutane suka ji magananka ko suka ganka ko suka ga ka taho, to dama ba komai ya kawo ka ba sai dan ka samu wani abu a wurinsu, to za su kyamace ka. Wannan hadithun hasanun, hadisi ne da yake ya tabbata, rawahu Ibn Majah wa ghayruhu bi asanida hasanatin, da isnadai waɗanda suke sun tabbata. Wa wannan sai hadisi na gaba, hadisi na 474. Wa anin Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma annahu qala, daga an Nu'man ibn Bashir Allah ya rada su ya ce, ذكر عمر بن الخطاب رضي الله عنه ما أصاب الناس من الدنيا. Umar ɗan Khattabi Allah ya rada shi ya ambaci abin da mutane suka sama na duniya. Faƙala, sai ya ce, laqad ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama yadhallu al-yawma yaltawi ma yajidu min ad-daqali ma yamla'u bihi batnahu, rawahu Muslim. Yace Umar yake ambatan abin da mutane suka samu na rabon duniya, dukiyar da suka sama a duniya. Faƙala, sai yake cewa, laqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa na ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Ya zallu yawma, yakan ci gaba a tsawon yini, yaltawi, yana fama da wato makara ta yunwa, cikin sha'anin naɗe, ma ya ji domin daƙali, baya samun wato a rubabban dabino, irin dabinon da yake ya lalace, wanda in ka ci zaka dinga jin bakinka na bauri, bakinka na kumfa in ka ci lalataccen dabino. Baya samun ma yamla'u bihi batnahu, abinda zai cika cikin shi da shi da wannan ɓataccen dabinon. Ɓataccen abinci ma bai samu wanda zai ci. Yace nakan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hali. Mun fahimta ai ko? To ashe kenan samun duniya ba alama ce ta yarda Allah ba. Yarda Allah ya danganci abin da Allah ke kallo cikin zuciyarka da kuma abin da Allah ke kallo na aikinka. Dama Allah baya kallon surarku, Allah baya kallon komai naku, abin da yake kallo yana kallon zukatanku da ayyukanku. In gane ai ko? Allah baya kallon jikinku, Allah baya kallon surarku. Duk wannan ba shine abin kayatarwa ba. Idan da duniyan nan wata ce, da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa duniyan nan ta ci gaba a sanda manzon Allah ke raye. Amma a irin wancan lokacin babu abun hawa mai sauƙin sha'ani irin wanda muke da shi a yanzu. Babu wutar lantarki, babu kayan gyaran abinci, babu tsari na kula da lafiya da abubuwan morewar rayuwa, babu su. To inda alheri ne su, da Allah bai haramta ma fiyayyen ƙarni irin wayannan kayayyakin na jin daɗi ba. A ce sai a yanzu ne ya sauwaƙe aka baje koli na ilimi, aka kai ga iya inda aka kai ɗin nan, samar da hanyoyi da aka yi, samar da rayuwa irin wacce ta kai, da samar da yadda duniya ta dunkule kamar wuri guda, irin yadda rayuwa ta ingantu take da daɗi. To inda alheri ne, da Allah bai hana ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ba da fiyayyun mutanen da suka taho bayan shi. Kaga ashe ba alheri ba ne ba. Dabino wannan ma mara daɗi, mai bauri, mara daɗi, wanda wani da tsutsa tsutsa ma cikin shi sai an cire ta a ci. Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan tun farkon yini har ƙarshen yini haka zai ta fama da yunwa, bai sami wanda zai ci ba. Wannan mu a yanzu ma yana daga cikin abin da za a kalli mutum ma a yi mai guri cewa abun ma da zai ci ma bai da shi, ana kallon shi a wulakance. To manzon Allah yakan yi wannan. To kai idan irin wannan ta same ka, to kada kai tunanin cewa Allah ya ƙi ka ne. Allah bai ƙi ka ba, ka riƙe addinin Allah. Addaqalu ɗin nan bi fathi dalil muhmala wal qaf, qafun da dalun duka za a yi musu fataha, yana nufin radi'u tamri. Wato kenan in an ce radi shine abin da yake kaman jabu, dabino da yake jabu, ma'ana dabino da yake ɓatacce mara kyau. Sai hadisin 475 ya ce wa na Aisha radiyallahu anha annaha qalat, ta ce tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya rasu. Wa ma fi baiti min shay'in ya'kuluhu dhu kabidin, a ɗaki na babu wani abin da ma'abocin hanta zai ci, ma'ana duk wani mai rai idan ya zo ɗaki na bai da abin da zai iya ci don ya danne yunwa ko don ya gusar da yunwa a ran lokacin da manzon Allah ya rasu. Ta ce babu shi, abin da ta ce kenan. Mun fahimta ko? Ta ce illa shakru sha'irin, sai rabi na sha'ir, rabi na sha'ir alkama, fi rafin li, a cikin wani kaya da ke wurina, sai shi kawai. Fa akaltu minhu, na ci daga gare shi, hatta qala alayya, har ya tsawaita gare ni. Fakiltuhu, na auna shi, fa fanya, har ya kare. Ma'ana sai ɗan rabi na kwano, na wani ɗan kwano da ya rage na sha'ir, alkama ce da ake ce mai sha'ir, sai shi ne da ya rage, shi na ci har ya tsawaita gare ni, na auna shi kenan. Kuma ko da na auna shi, ma'ana na sa abin awo na auna na ga yanda yake, Yace fafanye ya ƙare. Muttafaqun alaihi. Shatru sha'irin ay shay'un min sha'irin. To abin da take nufi anan tace sai shatru sha'irin, tana nufin sai wani abu da aka dan san'anta shi, kaman a ce an yi gurasa ko an yi wata waina. Ta ce to sai shi ne da ya rage a gare ni na ci ya ƙare. Haka za fassarahu Tirmidhi. Al-Imam an-Nawawi yake cewa abinda Imam Tirmidhi ya fassara kenan, haka yayi wannan fassaran. Al-Imam Tirmidhi fassarar da yake nan, inji shi an-Nawawi rahimahullah. Wa an Amr bin al-Harith akhi Juwayriyata bint al-Harith umm al-mu'minin. Daga Amr dan Harith, shi dan uwan Juwairiya ne, diyar al-Harith, ummul mu'minin, uwar mu'minai, mata Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su. Annahu qala, ya ce ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inda mautihi dinara. Shi wannan Amr bin al-Harith din, dan uwan Juwairiya diyar al-Harith, uwar mu'minai, Allah ya kara musu yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin mutuwar shi bai bar dinari guda ba. Kamar a ce ko da mutuwa ta zo mishi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a samu kuɗin da yake a gidan shi ya kai dinari guda ba, wala dirhaman, ba a samu kuɗin da yake a gidan shi ya kai dirhami guda ba, wala abdan, ba a samu Annabi ya bar wani bawa ba. Ma'ana manzon Allah bai bar dukiya ta kuɗi na dinari ba, ko kuɗi na dirhami, ko kuma dukiya ta bawa, manzon Allah bai bari ba. Wala amatan, ko baiwa wacce za a ce baiwar shi ce, wanda iyalin shi ma inda in mutum ya bar irin wannan, in ya bar dirhami shine gadan da iyalin shi suka samu, ko in ya bar dinari shine gadan, ko in ya bar bawa ko baiwa su ne dai gadan. To babu wannan. Wala shay'an, babu wani abun da manzon Allah ya bari, illa baghlatahu albayda, sai dai alfadari, ko sai dai wannan wato jaka, ma'ana alfadari mace kenan ko me ake ce ma alfadari mace? Mu dai mukan ce mishi alfadari. To alfadari macen, ba namiji ba, wacce take fara, allati kana yarkabuha, wacce ya kasance yake hawanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba baya hawa doki kasaitacce, alfadari yake hawa, saboda bai ɗauki duniyan da komai ba, duniyan bai ɗauke ta a bakin komai ba. To sai wannan alfadara da take yake hawanta. Wasilahu, sai kuma makamin shi wanda yake ake amfani da shi domin zuwa jihadi. Kuma dama a ce mutum ya zamanto gidan shi ba makami, kaga ai bai yi ba. Ko a yanzu ya kamata mutum sai ya bi halattacciyar hanya ta inda zai mallaki makami ya aje a gidan shi, kuma ya zama sirrin shi ne. Halattacciyar hanya wacce ta halatta ma mutum ya samu makami ya ajiye, amma ba gida ya zamanto haka kawai ba, wata rana a zo a wulaƙanta ka, kamar yadda ma ake Musa. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. A zo a yi mai iyalin su fyaɗe a gaban shi. Amma karanta wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, wanda duk ya zamanto ya tsaya wurin kare kada a yi ci mutuncin iyalin shi, a mata fyaɗe ko a kai ga an cutar da ita, wurin ya kare hakan sai wannan abin ya zama sanadiyar rayuwar shi, to ya yi shahada, aljanna ya yi cikin yarda Allah. Shi kuma wanda ya zo wannan maɓannaci, kamar irin waɗannan miyagun ɓarayin daji waɗanda suna nan suna ma sha'arsu, duk wanda ya kashe su ya kashe banza, ya kashe banza, ya kashe ɗan wuta, wuta ya yi. Mun fahimta ko? To sai makamin shi da ya bari. Wa ardan, sai kuma ƙasa, ƙasa kenan, kamar ya bar fili, ƙasa ta noma kenan. Ja'ala haliblis sabil, wanda ita kuma dama tun kafin, tun yana raye ya ce wannan wurin na bari ne don matafa, matafiyi da ya zo yana neman abinci, ko yana neman ya huta, ko yana neman ya sha ruwa, ko abin nan, to na tanaji wannan wurin saboda shi, sadaqatan, a matsayin sadaka ga matafa. Wannan hadisin rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari rawaito wannan. To duk mun kalli waɗannan abubuwan na maganan labarin gidan wato Aisha bayan mutuwar Annabi, Da ita gidan wannan shi wannan sahabi da ya samu labari da gurin yar uwar shi na yadda ta faɗi mishi abin da manzon Allah ko da ya bar duniya, abin da ya tafi ya bari, da kuma abin da hadisin shi wato Umar dan Khattab wanda An-Nu'man bin Bashir ya rawaita daga gare shi. To duka suna nuna mana gudun duniya da kuma karanta duniya. Suna kuma nuna mana tunda irin wannan abu, irin yadda manzon Allah ya ne hakan ya same shi, to idan kai ka samu kanka cikin wannan halin, falala ne ba kaskanci bane ba. Idan Allah ya maka irin wannan jarabawan, falala ne ba kaskanci bane ba, matuƙar kana mai kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya wadata mu, musamman saboda irin yadda wannan rayuwa take, rayuwa ta canza. Allah ya wadata mu da abinci, Allah ya yaye mana talauci, ya yaye mana damuwa. Wa an Khabbab ibn al-Arat radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa hajarna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Shi Khabbab dan al-Arat, Allah ya yarda shi, yace mun yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Naltamisu wajha Allah ta'ala, muna neman fuskar Allah maɗaukakin sarki, muna neman yardan Allah. Wannan kuma ya tabbatar mana da cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da fuska wanda siffa ce daga cikin siffofin shi, ba laisa kamithlihi shay'un, kuma babu wani abun kwatantawa ga Allah, babu kini ga Allah, babu abun kwatance ga Allah. Wannan yana tabbatar mana da haka, ma'ana muna neman yardan Allah. Fa waqa'a ajruna ala Allah, saboda haka ladan mu sai ya auku ga Allah. Fa minna man mata, daga cikin mu akwai wanda ya mutu ya bar duniya, walam ya'kul min ajrihi shay'an, bai ci komai ba daga ladan shi. Minhum, daga cikin su akwai Mus'ab ibn Umair radiyallahu anhu, Mus'ab dan Umair, Allah ya yarda shi, utila yawma Uhud, an kashe shi a ranar da aka yaƙin Uhud. Wa taraka namiratan, mun gane ko? Sannan kuma ya bar wato bargo, shine namira ɗin, mun gane ko? Ya bar wato bargo wanda yake mai zane-zanen kaloli haka daban-daban a cikin wannan bargon da ya bar shi, kun gane ko? Fa kunna, mun kasance, idza ghattayna biha ra'sahu, da wannan bargon da ya bari idan muka rufe kan shi, badat rijlahu, sai a ga kafafuwan shi suna waje. Su abun bai kai ga an iya rufe shi ba, ba abin da yake da shi na duniya, iyakan wannan bargon ya bari. In an rufe kan shi don kada a bar kan a fili, sai a ga kafafuwa su ga su a fili. Wa idza ghattayna biha rijlaihi, idan muka rufe kafafuwan shi, bada ra'su, sai a ga kanshi a fili. Fa amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi sai ya yi mana umarni an nughatti ra'sahu, cewa mu rufe kanshi, wa naj'ala ala rijlaihi shay'an min al-idkhir, kafafuwan shi kuma mu nemo tsaure. An san tsaure ai ko? Ciyawa ce. Yace mu nemo tsaure sai mu sa mu rufe kafafun shi. Wa minna, abinda muka yi kenan, kafa haka take a fili, tsauran ne ya rufe kafan. Ko da za a tona kabarin, to wannan tsauran za a ga cewa shine abin da aka yi amfani da shi dan kada a bar kafar shi a waje. Wannan kaga dai yana nuna mana karanta duniya. To yana nuna mana inda duniya daraja ce, wannan sahabi da Allah bai bar shi a cikin irin wannan hali ba. Saboda haka talauci ba na kasa bane ba. Wa minna, daga cikin mu, man aina'at lahu samaratuhu, akwai wanda wato 'ya'yan itatuwa da ya shuka sun nuna, fa huwa yahdibuha, in gane ko? Yana ɗasarta, ma'ana yana tsinkanta. Daga cikin mu akwai waɗanda sun samu wannan. Muttafaqun alaihi, an yi ittifaqi ga wannan hadisi. In gane ai ko? Annamiratu ɗin nan yace mana kisa'un, bargo ne, mulawwanin, mai kala daban-daban, min sufin, kuma daga wato gashin sufi. In an ce gashin sufi, shine irin gashin raƙumi da kuma irin gashin tumaki, su ake ci musu gashin sufi. Wa qawluhu, cewa da yayi aina'at, ainab da ta nuna, wa adrakat, kuma ta kai. Wa qawluhu yahdibuha, huwa bi fathi ya'i wa dhammi dal, ay yahdibu, yahdubuha kenan.
Wa kasriha, ma'ana nan an samu luga biyu, ko dai a ce ya dubuha ko ya hadibiha, da an samu. Yace lugata ne har biyu ne akan wannan kalman. Ay yaqtifuha, yana tsinkarta, wa yajtaniha, yana basarta, shine duka da yana tsinka. Wa hadhihi isti'aratun, wannan wato isti'ara ne, lima fataha Allah ta'ala alaihim min ad-dunya, na abinda Allah ya buɗa musu na duniya, wata makkanu fiya, kuma suka samu dama na samun arziki da shugabanci a duniya daga baya. Wannan isti'aran ne yayi. Su ne wanda Allah ya buɗa musu duniya, ma'ana wanda suna da kaman al'amarin nasu ya nuna, suka ci gaba da ɗasan ita wannan duniya. Wannan ana nufin buɗe ne da suka samu. وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daga Sahal dan Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya yarda shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'udatin, idan da za a ce duniya ta yi daidai da fiffiken sauro a wurin Allah, ma saqa kafiran minha sharbata ma'in, da bai shayar da kafiri wato kwankwada ɗaya na ruwa ba. Idan da duniyan wannan daraja ke da take da shi a wurin Allah, da kafiri bai iya samun kwankwada ɗaya na ruwa ba, da haka zai bar shi, ko ruwan da bai wuce makoshin shi ba zai samu ba, ballantana ya samu abinci, ballantana ya samu gidan zama, ballantana ya samu inda zai aiki, balle har ya ba shi dama, balle har ya ba shi shugabanci, balle har ya hau kan mutane ya wulaƙanta musulmi, su zamanto fitina ga musulmi, ta irin yadda duniyan yanzu suke da ita, suke juya ta, su rusa masallaci, su kashe musulmi, su yi irin abubuwan da suke yi, su addabi musulmi, su kwashe dukiyar musulmi, musulmi su zauna cikin kunci, a hana wa musulmi sakat. To inda ta kai darajar sauro a wurin Allah, da kafirai ruwan da za su sha ma ba za su samu ba. Wannan yana nuna mana a gobe kiyama ruwan da za su sha ba za su samu ba, abin da za su ci ba za su samu ba. Wa nada ashabun nari ashabal jannati an afidu alaina min alma'i aw mimma razaqakumullah. Yan wuta za su kira yan aljanna su ce, da Allah ku miƙo mana ruwa ko wani abin da Allah ya azurta ku da shi na abinci ko na abin sha ko na abin morewar rayuwa da kuke ta ci a nan. Mu nan ga mu nan muna cikin kunci da mummunar azaba, abun ya dame mu, muna cikin kunci, don Allah a taimaka mana mu samu mu ci abinci ko mu samu ɗan ruwan da za mu sha. Qalu, sai yan aljanna su ce, inna Allah haramahuma ala alkafirin. Abinda za mu ba ku ku sha da abinda Allah ya ba mu arziki, Allah ya haramta su kan kafirai. Shine amsar da za mu ba ku, saboda haka ba za mu ba ku ba. Muna nan muna cikin ni'ima da abinci kullum, muna nan da abin sha, amma Allah ya ce ku ci wannan abincin haramun ne. A haka za ku ta zama, kuma haka za ku ta dawoma. Kuma mutuwa an yanka ta, za a nuna ma yan aljanna ce kun ga mutuwa ko? Za a nuna ma yan wuta ce kun ga mutuwa ko? Sai su fasa, sai su sa kuwa, su dinga kururuwa suna ihu, za a yanka ta, shikenan. Ba sharri ba, duk wani sharri za a tafiyar da shi. In ka ga an ga sharri sai a cikin wuta, amma babu maganar sharri a wurin yan aljanna. Allah madaukin sarki ya taimake mu mu shiga wannan gida, Allah ya tsare mu. Wannan hadisin rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Ma'ana in ya ce hasanun sahih, yana nufin hadisi ne da ya inganta. Sai hadisi na 479, ya ce wa annabi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala, daga Abu Hurairah Allah ya shi ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul, na ji manzon Allah sai da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa: ala, ku saurara, inna duniya mal'unatun, ita dai wannan duniya abin ƙi ce, saryayya ce. Shi ake nufi da mal'una din ko da ya ce inna duniya mal'unatun, ma'ana ita wannan duniya wato abin ƙi ce kuma saryayya ce, ma'ana faɗaɗɗiya ce, ba ta da daraja. Shine in an ce mal'unatun, tsinanniya, to abin da ake nufi cewa ita wannan duniya saryayya ce, abin ƙi ce, wato abu ce mara daraja. Mal'unun ma fiha, duk abin da ke cikin duniya shi ma kanshi abin ƙi ne, kuma abu ne wanda yake mai kayayyar daraja. Babu abin da yake abin so, abin jibinta, abin da yake mai amfani, illa zikirallahi ta'ala, sai ambatan Allah Maɗaukakin sarki, shine abin da yake abin so, abin da yake mai kima da daraja.
Wa ma walahu, da abin da ya jibinci ambatan Allah na abin da ya shafi da'a da zai sadar da mutum zuwa ga samun yardan Allah Maɗaukakin sarki. Amma wannan hadisi ba abin fahimta daga gare shi ba cewa wato zagin duniya ko tsine ma duniya wanda yake sake ba kaidi ba shine abin fahimta ba. Abin fahimta a wannan hadisi, duk abin da zai raba mutum da Allah, duk abin da zai raba mutum da abin da zai kai mutum ga samun tsira a gobe kiyama, shine wannan abin yake mai sarayyar daraja. Abin da ake nufi kenan, mun gane ai ko? Bayan nan yake cewa wa aliman, sai kuma malami shine mai ɗaukakar daraja, wa muta'alliman, da wanda yake neman ilimi a wurin malami, malami na Allah wanda yake kai mutane zuwa ga hanyar Allah, yake yin kira zuwa ga Allah, ba yake yin kira zuwa ga duniya ba. Malami wanda yake baya taimakon zalunci, baya tare da azzalimai, baya gasgata makaryata, yana tare da abin da Allah ke so, yake kuma karanta wa mutane. To sai irin wannan malamin da kuma wanda yake koyan ilimi don ya samu ya tsira, su ne suke da cikakkiyar daraja. Amma duk abin da ya yi nesa da irin wannan hanya ta neman ilimi wanda zai sa bawa cikin tsira, duk abin da ya yi nesa da yin da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, aikata abin da ya bayar da umarni gwargwadon iko, yin nesa da abin da ya hana, sannan kuma da ambatan Allah, abin da zai ƙara wa mutum tsoron Allah da ɗaukaka, to duk abin da ke kishiyantansu shine mai saryayyar daraja, abin da yake kayayi mara amfani. Ba wai ana nuna mana abubuwa na jin daɗi cewa wannan abin tsinuwa ta tabbata ne a gare su ba, haka hadisin ke nufi ba. Wannan hadisin rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Al-Imam Tirmidhi rawaci wannan hadisi, mun fahimta ko? Yace hadisi ne wanda yake ya kai mataki na kira shi hasan. Wa an Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya yarda shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: la tattakhidhu bai'ata fatarghabu fi dunya. Ma'ana yake cewa la tattakhidhu bai'a, kada ku riki wato fili na nan duniya. Mun fahimta ai ko? Abubuwa shine ma sai ya ambace shi da maganar tozarta, yana nufin fili, wannan farfajiya ta duniya. Yace kada ku riƙi wannan farfajiya, fatarghabu, sai ku dinga kwaɗayi, fi duniya, ku kwaɗayin duniya, wato ya zamanto abin da ya dame ku, abin da kenan kada ku zurfafa wajen tara duniya, wanda hakan zai sa ku kyamaci abin da zai gyara muku lahirarku, ku ƙara kwaɗayi ga duniya. Ya ce ku saki ku riƙi wannan bagire na duniya wanda zai sa muku kyaman lahira, ya sa muku kwaɗayin duniya, kar ku yi wannan. Shi ma wannan hadisin rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan, ya ce hadisi ne hasan, ya kai matakin a ce mishi ya tabbata. Wa an Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma annahu qala, yake cewa shi Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya yarda su, ya ce marra alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Shi wannan sahabi yake cewa manzon Allah ya zo wucewa muna tsaye, ya wuce ya tarar da mu tsaye, wa nahnu nu'aliju khussan lana, mu kuma a daidai wannan lokacin muna gyara abin da ya ɓaci na gidanmu da yake na gidan da muka gina shi wato da itace da kara. Mun gane ko? Mun gina shi ne da itace da kara, kuma dan saboda irin wannan gidan zaka samu ma inda zaka zo ka tsaya ta daidai wurin zaka dinga ganin kafa, ba irin gida ne namu da yake an yi daɗe an kewaye ba. Su saboda wannan zaka iya hangen ciki in ka sa ido ma. Kuma dan saboda cewa shi abin da yake kenan. Faƙala, sai ya ce: ma haza, me wannan? Sai muka ce, faƙulna, sai muka ce: kaduwa ha, a'a, yayi rauni ne, ya ma'ana gab yake da ya faɗo. Fa nahnu nusli'uhu, muna gyarawa ne dan kada ya faɗi shi wannan gidan, saboda ya riga ya raunana, gara ta ciki nan ya riga ya yi rauni. Faƙala, sai ce: ma aral amra illa a'jala min dhalik, ni wannan al'amarin ba ni ganin shi sai abin da ya fi gaggawa daga haka. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi bi isnad al-Bukhari wa Muslim, wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih.
Wannan hadisin Abu Dawud da Tirmidhi suka ruwaita da irin isnadi wanda al-Imam al-Bukhari ke amfani da shi wajen ruwayan hadisi da Muslim. A Tirmidhi kuma ya ce hadisin ya tabbata. Mun fahimta ai ko? Yawwa, wato duk dai wannan bayani ne na abin da ya shafi wato karanta duniya. Mun ga irin yadda ma gidajensu suke. Shi yasa lokacin da aka zo za a yi gyara, za a ƙara faɗaɗa masallacin harami na Madina, Sa'id ibn al-Musayyab da wasu daga cikin sahabbai, tun da dama an zo an sayi gidajen mutane ne, aka ce ana son za a ƙara faɗaɗa masallaci na Madina, masallacin manzon Allah, za a ƙara girman shi. Sai ya ce, suka ce su ba su ji daɗin a yi haka ba, sun so a bar shi a haka don mutanen da za su zo su ga irin gidajen da sahabbai suka zauna, a ga irin wani gidaje ne sahabbai ke kwana, don saboda mutane su ɗauka ya zame musu darasi ta inda za su karanta duniya. Suka ce faɗaɗa masallaci abu ne mai kyau, amma mun so ne a bar gidaje a ga cewa to ga irin gidajen da sahabbai suka rayu, don ya zamanto ta inda za mu zamanto akwai abin lura cikin haka. Hadisi na 482 ya ce wa an Ka'ab ibn Iyad radiyallahu anhu annahu qala qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul. Daga Ka'ab dan Iyad, Allah ya lashi, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa inna li kulli ummatin fitna, kowace al'umma na tattare da fitina. Babu wata al'umma da ta rayu ta bar duniya ba tare da wata fitina ta addabe ta ba, ba tare da sun samu kansu cikin fitina ba. Wa fitnatu ummatil mal, ni kuma fitinan al'umma ta su ne abin da ya shafi wato dukiya. Fitinan al'umma ta yana tattare ne wajen abin da ya shafi dukiya, shine fitinan al'umma ta. Mun fahimta ai ko? Yawwa, wannan yana daga cikin dalilan da nake faɗi cewa wato yanzu kai kana ganin waɗannan ɓarayin da suke cikin daji wanda suke kiwon shanu, ko da ma akwai shanun, balle da yawan yanzu babu shanun, irin kuɗin da suke samu suke karɓa, su kake tunanin yanzu su koma su ci gaba da kiwon shanu? Ko kake tunanin cewa wannan abin za su daina? Nawa za a ba su daina? Babu abin da ya kamata, kawai a sa su sha wuta, shine abin da ya kamata. Idan suka sha wuta, amma waya ce za a dauna wanda a musulunci ana yaƙan waɗanda ake ce musu albugha. Yaƙi dama ana yaƙan kafirai, ana yaƙan munafukai, ana yaƙan bugha, 'yan tawaye, tawaye, 'yan tawaye ne ba. Wannan ko da ma ya mazanto ai ba ƙaramin asara suka yi mana ba, da kuɗinmu ne ake ma 'yan sanda training, ake ma sojoji training da sauran jami'ai. Ko da iyakarsu su suke farwa, suna far musu, suna kashe su, ba ƙaramin ƙiya suke da wadan suna mana asara. Kuɗinmu da aka biya aka yi training, ko dai a cikin nan ƙasan ko a wajen ƙasa na wannan, amma ya kai ga cewa yara ƙanana za a kashe da mata a ci zarafinsu, a musu fyaɗe. Ya kai ga hamma in an nemi matan da za a yi kwanciya da su ba a samu ba, in an samu maza su ma a yi kwanciya da su. A samu tsoho ɗan shekara 70 a duke shi, tsoho mai daraja a ɓangaren sarauta, daraja ta ɗaya, a bige shi, a wulaƙanta shi. Ka yi tunanin cewa wa'annan mutanen wai za a zo a sasanta da su, wai suna faɗan cewa su ga dalilin da yasa suke yi, saboda ba a kare musu haƙoƙinsu ba. Wannan sam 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 ba wannan ba ne ba, kuma Allah zai yi tambaya akan wannan, Allah zai yi tambaya a gobe kiyama. Wannan abun ba zai tafi a banza ba. Sannan kuma lalle ne mutane su bi halattacciyar hanya su samu abin da za su kare kansu, kada ku zama kaji. In har ya tabbata aka ce har akwai waɗanda suke zuwa, za a zo a ce matarka ce kawai a kora a tafi da su. Ya ma tabbata ni kamar yadda na faɗi, akwai wanda ni na sani ɗin wanda yake akwai dangantaka tsakanina da su a ƙauyensu. Za a zo daga baya ne sai matan ana la'asar kowace za ta fita ta tafi cikin garin Faskari, don nan ne ke da jami'an tsaro. Amma duk ƙauyakun da ke wuraren kusa da wuraren, kowace in yamma ta za ta bar wannan, saboda 'yan ta'adda in sun zo namiji bai sai tsaya a garin ba. To an ce akwai wanda za ganin cewa za a zo a ce kawo min yarka, ya ɗauki yar shi da ya kai. Wannan wani irin lalacewa ne ta musulmi. Ina hadisi da manzon Allah ce man qutila duna ali fa huwa shahidun, wanda aka kashe shi domin yana yunkurin ya kare iyalin shi yayi shahada. Ai kaman kai koyi da wata mata da aka zo aka tafi da ita, shine sai ce mijinta, wani abin da ni nake so kai yanzu, kaga ƙarshen rayuwata ta zo, saboda haka yanzu ni da kai sai dai a darus salami, amma babu wani ƙazanta Ƙaton banza, matsiyaci, ɗan matsiyaciya da zai kwanta da ni, babu wanda zai yi wannan. Ba yanda zan yi yarda da wannan. Saboda haka aka tafi daji, suka yi suka yi ni su kwanta da ita, ta dinga hauka, tana cizo, tana abin nan. A ƙarshe sai dai kashe ta suka yi. To irin wannan ya kamata a ma 'ya'ya tarbiyya. Kada ka saki kame da kanka kawai kaman kaji kawai in a cikin akurki, sai dai a zo a kama, a ɗaure, a wulaƙanta. Wannan bai kamata ba. Wajibi ne a nemi hanya ingantacciya ta inda za a samar ma da kai tsaro. Wanda duk suke fama da irin wannan matsaloli su nema ma kansu tsaro, su nema ma kansu abin da zai zamanto cewa zai ba su kariya, kamar irin yadda za ga cewa a ɓangaren wato Borno, ɓangarori da dama da suka yi, za ga cewa irin yadda masu sa kai su da kan suka kori Boko Haram, suka hana musu zama a cikin garin Maiduguri. To wajibi ne mutane su tashi su kare kansu. To abin ya nuna ma cewa babu wani wanda ran shi yake da kima a Najeriya. Komin darajar ka, za a ci mutuncinka, a kama tsoho a yi daji da shi, duka fa ake yi. Mun gani tun ba yau ba, wa'anda aka kama su na lokacin azumin nan, haka ake bin su ana duka, a doki mace, a doki namiji, ana wulaƙanta su. Haka musulmi, wannan ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Musulmi bai kamata ya yarda da irin wannan wato wulakanci ba. Allah maɗaukin sarki ya kare mu. To shi yasa ma in har ana tunanin za su daina ne, wai za a sasanta da su, gwamnatin wannan kasan ba ta da kuɗin za ta ci gaba da iya biyan su, domin kuɗin da suke buƙata, shugaban kasa ma bai ɗaukan irin wayannan kuɗin. Kuɗin da suke buƙata ya fi albashin shugaban kasa. A ba can wani jahili a daji zai iya yiwa ce duk wata za a dinga ɗaukan wannan kuɗin ana bashi. Wuta ya kamata su ji. A nemi mutanen da suke dajin nan su bar dajin nan, a wurin abu a barbaɗe su da wuta. Dama abin da ake buƙata kawai a ce ai yanzu ga wani wuri da suka yi ma kansu mazauni, to ta nan ya kamata shikenan. Da cikin gari suke shine sai a ce an rasa yaya za a yi, amma suna can a ware sun keɓe. To wajibi ne kawai a yi abin da ya kamata akan waɗannan miyagu. Allah ya kare mu da kariya irin tashi. Wannan hadisin rawahu Tirmidhi, qala hadithun hasanun sahih, ma'ana hadisin ya tabbata. Bayan nan ya hadisi na 483 yake cewa an Abi Amrin wa yuqalu Abu Abdullah wa yuqalu Abu Laila. Shi wannan alkunyar shi ana ce mishi Abu Amrin, ana kuma ce mishi Abu Abdullah, ana kuma ce mishi Abu Laila. Shine Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Wannan dai sahabi Uthman dan Affan, alkunyar da yake da ita kenan guda uku. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, laysa libni adama haqqun fi siwa hadhihi al-khisal. Dan adam bai da wani haƙƙi a cikin abin da ba waɗannan ɗabi'u ba. Ma'ana waɗannan abubuwa shine haƙƙin da ɗan adam ke da shi, amma bacin su babu wani haƙƙi da ɗan adam ke da shi. Baitun yaskunuhu, gidan da yake zai zauna, wa thawbun yuwari auratahu, da kuma tufafin da zai rufe al'aurar shi, wa jilful khubzi wal ma'i, da kuma salka ta biredin shi ta ƴar gurasa da zai ci, da kuma ruwa. Ma'ana abin da zai a dinga sa mai abinci da kuma abin da za a dinga sa mai ruwa. Wannan kadai in mutum yana da shi ya ishe shi. Duk wani tara duniya da ka gani ba fa'ida a cikin shi. In dai haka iya samun matsuguni, ka iya samun tufafin da zaka sa, ka iya samun abin da zaka ci da abin da zaka sha ruwa, to me kuma ya rage a duniya? Wannan hadisin rawahu Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi rawaito wannan hadisin, wa qala hadithun sahih, ya ce wannan hadisin ya tabbata. Qala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi ya ce sami'tu Aba Dawuda, na ji Abu Dawuda, shine Sulaiman ibn Salim al-Balkhi, ba Abu Dawud Sijistani ba, shi wannan Abu Dawud gashi mun ji. Ya kulu, yana cewa sami'tu Nadr ibn Shumail, na ji wannan malami ya kulu yana cewa aljilfu, abin da ake nufi da aljilfu, ya ce alkhubzu, shine gurasa, laisa ma'ahu idamun, wanda babu miyar dangwala a ci. Wa qala ghayruhu, wani shi kuma ya ce huwa ghalidul khubzi, shine irin wato gurasa irin wannan da aka yi ta mai kauri ɗin nan, gurasa wacce take an cika ta kamar irin tuwon Kanawa misali, in za mu ba da misali irin tuwon Kanawa nan da ake yi wanda za a cika gari, ka gan yadda kasancewa in an daga an sake shi ma ba zai dare ba. To su ma sukan yi gurasa irin wannan. Mun fahimta yi ko? Wa qala al-Harawi, al-Harawi ya ce al-muradu bi huna wi'a'ul khubzi, abin da ake nufi salka, ma'ana salka ta wannan gurasa kenan, ko.
Kwanan da za a sa wannan gurasan, kal jawaliqi wal khurji, kamar dai irin wayannan abubuwa da ake sanya abincin na gurasa a ciki wanda aka tanaje su. Wallahu a'lam, Allah madaukakin sarki shi ke da sani. Sai kuma hadisi na gaba ya ce wa an Abdullahi ibn Shikhir bi kasri shin wal kha'il mushaddadati al mu'jamatayn. Wannan shinin mai 'ya'ya da kha'un mai ɗigo dukansu suna da wasali ƙasa ne kasra. To daga gare shi radiyallahu anhu, Allah ya shi, annahu qala, ya ce: ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, na tafi wurin annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wa huwa yaqra, a lokacin manzon Allah yana karatu alhaqumut takathur. Manzon Allah yana karanta wannan sura wacce take mai tsoratarwa, wacce take nuna cewa duniya ce ta raba mu da shirye-shiryen gamuwa da Allah. Qala, sai ce, ya qulu Ibnu adama, dan adam na cewa mali, mali. In gane ai ko? Wato dukiyata, dukiyata, damuwan dan adam kenan. Wa hal laka ya ibna adama min malika illa ma akal. To kai dan adam kana da wani kuɗi? Ai ba ka da wani kuɗi sai abin da ka ci. Abin da ka ci shine kuɗinka. Fa afnaita, ka ƙarar, aw labista, ko ka sa, fa ablaita, ka tsofar, aw tasaddaqta, ko ka ba da sadaka, fa ambaita, ka tunkuɗa shi lahira dan ya zame maka abin da za a tanada maka a lahira. Rawahu Muslim. Wato in dai dukiyar ka ce, ita ce wacce ka ci, da wacce ka ɗaura, da wacce ka ba da sadaka. Wacce ita wanda ka ɗaura, abin da ka ci dama ka riga ka ƙarar da shi, an rabu da shi a wajen fitar da shi. Abin da ka ɗaura ya tsufa, an raba da ƙaya, ko kuma mun fara ko an rabu da ƙaya. Abin da kuma ka ba da sadaka, to wannan ne ka ingiza shi zuwa lahira, za a tanada maka da shi, za a yi maka gini. To wannan shine dukiyarka. Amma abin da ka bari ka tara, wannan na magada ne, wannan na magada ne, mazansu da matansu, da kuma matan aure, da kuma matar da bayan haka matar da take taka wani zai zo ya aure ta, abin da ta samu na dukiya shi kenan wani ya mallake. ‘Ya'yanka ma in ƙanana ne sun zamanto baƙi a gidan, sun zamanto abin hantara. To abin da yake nunawa kenan haka. Wannan hadisin rawahu Muslim, al-Imam Muslim ya ruwaici wannan hadisin. Saboda haka idan Allah madaukin sarki ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi akan hadisi na 485 cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai a wannan zama, Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo da ya ba mu lada. Abin da kuma muka yi kuskure, muna roƙon yafiya a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.